Rundunar 'yan sanda ta Kaduna ta kama mutane shida, kuma mun yi recovering ko mun same su da bindigogi AK-47 guda biyu da pump action guda ɗaya.
Magana.
A wannan aiki mun yi shi ne tare da haɗin kan al'umma waɗanda suka ba mu labari cewa akwai wasu 'yan ta'adda sun tafi takanar ta Kano, daga nan sun tafi jihar Ogun, suka je Shagamu a bisa haɗin kan mutanen da ke wannan jiha ta Ogun a Shagamu, kuma mun samu haɗin kan jami'an tsaron 'yan sanda na wannan jiha ta Kaduna. Shine muka samu nasarar cafke su, muka kama bindigogi a wajensu, kuma sun je ne da niyyar aikin kidnapping na mutanen da ke wannan jiha, don suna ganin kamar nan wurin ya yi musu kaɗan, gara su ɗan ƙara gaba. To a sakamakon haka muka kama su, muka kuma samu bindigogi tare da su. So na biyu kuma shine mun kama wani ɗan ta'adda, bandit. Wannan bandit mun kama shi kuma mun yi recovering bindiga AK-47 a hannun shi, kuma ya amsa laifinsa cewa ya taɓa kama wasu, ya anshi miliyan 6, ɗaya daga cikin waɗanda suka kama. To mun kama shi da AK-47, tana nan za mu nuna muku. To akwai kuma wata mata, ita kuma wannan mata abinda take yi shine wai ita tana fidda maita. Da an ganka sai a ce kai maye ne. Babban abin takaici, a fito da kai a yi maka tsirara a gaban al'umma, a aske maka gashin gabanka, a aske maka gashin kanka, sannan a yi maka dukan tsiya. A sakamakon wannan abu da ta yi a ƙauyen Kubace da ke ƙaramar hukumar Kagarko ta wannan jiha ta Kaduna, a mutane biyu sun mutu. Tana nan tare da mu, wanda za ku ganta. Mun kama musu 13 ne. Ita sunanta Comfort Emmanuel, ya shekara 30, sai wani Ayuba Jatau, Daniel Enoch, Anthony Victor, Bijimi Jetro, Sabio Umar, Zelot Philip, Hosea Haruna, Umaru Dantara, Justina Philip, Promise Samuel, Kerin Adamu and Veronica James. Akwai kuma wani babban kamu da muka yi a cikin yaƙin da muke na masu sayar da miyagun ƙwayoyi. Mun kama wasu a Zaria a sakamakon information da aka bamu. Mun kama su da tramadol 2,700 da sauran wasu ƙwayuka. Sunansu Jamilu Ahmed da Mubarak Ibrahim. A kuma sakamakon aikin da wannan rundunar 'yan sanda ta Kaduna take yi, mun kama ɓarayin motoci, kuma mun kamo su da mashina, ga sunan za ku gani. Mun kama su, mun yi recovery motoci da babura, kuma ba da daɗewa ba za mu gabatar da su gaban kotu. Akwai wani impersonator, wato mai nuna kanshi shi ɗan sanda ne. Yana zuwa har wurin 'yan sanda, yana zuwa cewa shi senior officer ne, shi assistant commissioner of police ne. Ya anshi kuɗaɗe a hannun mutane a matsayin cewa shi ɗan sanda ne. Wasu ya ce zai musu abu, zai ba su aiki, zai ba su aikin ɗan sanda. Akwai wanda immigration ko custom ko DSS. So akalla ba a kasara ba, a mutum ɗaya ma wani mutum ya karɓar masa miliyan 25. Akwai wanda ya karɓar ma miliyan 25,940. Akwai wanda ya karɓar ma miliyan 2,850. Akwai wanda ya karɓar ma miliyan 35. So muna kira da ga jama'a cewa duk wanda ya zo ya nuna cewa shi wane ne, mutane su tabbatar da cewa shi ma'aikaci ne kafin su yarda da shi. Kuma kamar yadda muka ce, idan da hali da mun nuna muku fuskar shi, amma sanadiyar wannan doka ta cewa bai kamata mu nuna fuskar mutane ba, abu saboda dokar da ta ce wanda ake tuhuma da laifi ba za a tabbata laifi a kan shi ba har sai an kai shi kotu, kotu ta ji ƙara, an gabatar da shi kotu, ta yarda cewa shi mai laifi ne. To wannan abubuwa shi ke tauye mu a 'yan sanda.
So abin da muke roƙo ga al'umma da masu shari'a da kuma 'yan majalisunmu cewa muna son su yi doka a bar 'yan sanda su riƙa nuna masu aikata waɗannan miyagun laifuka, musamman waɗanda aka kama su a lokacin da suke aikata laifi, ko kuma wanda aka kama su da hujja cewa ga exhibit an kama a hannunsu, ko kuma waɗanda suka yarda cewa mu mun aikata wannan laifuka. Babban misali da nake so in baku, there is one serial rapist. I call him serial rapist. Shi ne wanda zai ga mata ya tura sunayensu, ya tura musu invitation a Facebook. Bayan ya kira su, ya kawo su har ɗaki ko hotel, ya yi raping ɗinsu. Ba mace ɗaya ba, ya yi ma mata sun ba 200 fyaɗe. Bayan ya yi lalata da su, ya ƙwace musu wayoyinsu, ya ƙwace musu gwalagwalansu, kuma ya yi hotonsa tsirara, ya kuma aika musu yana neman kuɗi. Don Allah jama'a, wannan mutumin yana buƙata a mai sulhu, wanda ya aikata wannan laifi? Ya kwaci, ya kira mace, ya kawo ta ɗaki, ya lalata da ita, ya anshi gwalagwalanta, ya anshi wayoyinta, ya ɗau hotonta, kuma ya tura mata, ya ce ya nemi kuɗi daga hannunta. So what kind of crime is this? Ko muna roƙon jama'a cewa da Allah, kafin su wallafa wasu abubuwa a cikin social media, ƙofofinmu a buɗe suke, zo su verifying. Wani zai gabatar da abu, abun nan ko ba shi ya faru ba. Zai rubuta abu a social media ba tare da ya tabbatar da cewa wannan abu ya faru ba. To da Allah riƙe mana adalci, ana tabbatarwa da su. Kuma a tsaye muke muna tabbatarwa da cewa mutanen al'ummar jihar Kaduna sun zauna lafiya.
Magana.